Tunda akwai lokacin da ban manta, a lokacin akwai wata ɓarya da muka taɓa kamawa. Wadda ke ina jin bana jin an taɓa kama ɓarya ta kai girman ta har yanzu a nan gurin.
Na'am.
Dan wallahi a lokacin irin leda ce wannan ta bakko da muka saka ta a ciki, sai da ta cika bakkon ainihin cikinta, tun daga ƙarshen ta har waje tana waje. Da ni da wannan ɗan uwana da ƙyar muka ta gida wallahi.
Ta kusa girman ka kenan.
A tafi.
Ta fi girman ka a tsaye?
Wallahi ta fi girma a tsaye. Tunda bakko aka saka sai da ta ƙuro ƙarshen bakkon.
Sana'ar kamun kifi da suke kiranta da suna su, sana'a ce wadda ta samo asali tun mutanen farko, kuma har izuwa wannan lokaci ana gudanar da wannan sana'a ta su. Masu sana'ar su mafiya yawansu suna rayuwa ne a garurrukan da suke bakin ruwa, wanda hakan yake zame musu sana'a ta farko da suke tasowa suna ganin iyaye da kakannu suna yi, sannan su ma su tsunduma ciki. Duk da sana'ar dai akwai waɗanda suke shigarta ba tare da sun gaje ta ba. Masu sana'ar su idan sun kamo kifin ba su ne suke soyawa ba domin sayarwa da al'umma, suna sayarwa ne ga su kuma waɗanda sana'ar tasu ita ce soya kifin domin sayarwa ga al'umma. Mafiya yawan masu sayan kifin suna zama ne a bakin ruwa, idan masu sana'ar ta su sun fito da kifin sai su saya su ba su kuɗinsu nan take, su kuma su je guraren da suke soyawa domin sayarwa da al'umma. Masu wannan sana'a ta su sun bayyana mana irin alfanun da yake cikin ita wannan sana'a ta kamun kifi.
Sunana Ishaku Isa, amma an fi sani na da Ɗan Liti mai kifi. Ban gidan Ɗan Amali, ƙaramar hukumar Kabo, kuma muna ƙarƙashin mazaɓa ta garin Guɗe. Wannan dam shi ne dam ɗin Guɗe, Magaga.
To na zo na same ka sanda kake fitowa daga ruwa a cikin jirgin ruwa za a ce ko haka kuke ce masa?
Kwale-kwale ba.
Na'am. Kwale-kwale ko? Na'am. Za mu so mu ji ita sunan sana'ar taka da na zo na same ka a kanta.
Sana'ar da ka sama a kanta? Su, don ita shi su ɗin amma kuma ya kasu kashi da kashi. Wani yana yin raga, wani yana yin ƙugiya, wani kuma yana yin mali.
Na'am.
Akwai masu ainihin birgi su kuma hallau dai.
Na'am.
Ya danganta da kowane da wanda ya fi ƙwarewa a kansa.
To shi wannan kamun kifin dole sai an hau wannan jirgin ruwan kenan ake ko Na'am.
Ba dole ba. Domin akwai masu yi a ƙafa.
Na'am.
Za ka shiga cikin ruwan ka ɗan bi inda yake da sauƙin zurfi.
Na'am.
Za ka zuba kayan sana'a ka kuma kama. Amma dai a jirgin dai ya fi sauƙi gaskiya ne.
Na'am.
Eh.
Wani alfanu ka samu a ita wannan sana'a taka?
Magana ta gaskiya akan harkar sana'ar su, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Na'am.
Domin daidai gwargwado iya samu mun samu, domin duk abin da za ka samu, abin da za ka ci ka sha, asirin ka rufe ba tare da ka je gurin wani bani bani ba. Ai ba ƙaramin ainihin rufin asiri ba ne wanda za a ce kuma abu ne wanda yake za a yaba da shi. Domin ita duk harkar sana'a ta hannu ba ta wuce dama dai a samu dai abin da asiri zai rufu.
Gaskiya ne.
Za ka ci ka sha, sutura da ɗan abin da bai kasa na ɓangaren iyali. Kaga shi wannan ainihin wannan abin da ake ta ƙoƙarin dai duk sana'a da za ka yi dai kasance ka samu wannan ci gaba a kansa.
Na'am. Na'am.
Eh.
To waɗanne ƙalubale ne tattare da ita wannan sana'a?
Mu ba mu taɓa fuskantar ƙalubale ɗin ba, amma dai akwai shi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, domin za ka iya hawa ruwan idan hadari ya taso, iska ta taso, tunda ana hadari da iska.
Na'am.
Domin zai iya faruwa idan ba kana ga inda yake kamar a tudu ba.
Na'am.
Iska nan tana wahal da mutane. To amma dai mu nan dai Allah ya kare irin wannan matsalolin da gaskiya na hatsari. Allah bai taɓa sauka mana shi ba.
A ce jirgi ya kife.
Yawa, jirgi ya kife ko wani ya halaka ko mutum ya wani jigata.
Eh.
Allah ya kaddara dai mu dai Allah ya tsare mu da irin wannan ainihin matsalolin.
Na'am.
Tunda Allah ya kaddara dai muka mallaki iyali ta harkar sana'a nan, kuma har Allah ya ba mu zuri'a muka haifa a cikin su, kuma mukan ci mu sha da mu da su, ga kuma ɗan abin da bai taka kara kara na ɓangaren kiwo, ta harkar sana'a Allah ya kaddara muka same su, kuma suna nan ana ta ririta da su kamar dabbobi, eh.
Na'am. Kiwo kamar ya dabbobi kenan? To misali akwai kifin da ka taɓa kama wanda ya baka mamaki baka taɓa tunanin za ka kama shi ba?
Akwai, domin shi harka ta nema idan ka je, tunda akwai lokacin da ban manta, a lokacin akwai wata ɓarya da muka taɓa kamawa. Wadda ke ina jin bana jin an taɓa kama ɓarya ta kai girman ta har yanzu a nan gurin.
Na'am.
Dan wallahi a lokacin irin leda ce wannan ta bakko da muka saka ta a ciki, sai da ta cika bakkon ainihin cikinta, tun daga ƙarshen ta har waje tana waje. Da ni da wannan ɗan uwana da ƙyar muka ta gida wallahi.
Ta kusa girman ka kenan?
A tafi.
Ta fi girman ka a tsaye?
Wallahi ta fi girma a tsaye. Tunda bakko aka saka sai da ta ƙuro ƙarshen bakkon. Tunda muka ɗauka da gaskiya lokacin ina jin ₦12,000 muka sai da ita a tun a lokacin.
To a lokacin nawa ka sayar da ita?
Amma an yanzu ne ai ta haura ₦100,000 in a yanzu ne.
In a yanzu ne?
In a yanzu ne da abin da ke daraja.
To kenan jifa-jifa ne ake kama babban kifin?
Ba kaman ku ba kowane lokaci ba ne, jifa jifa ne gaskiya, tunda akan samu ta 40,000 ko 50, 60, 70. Akwai bukatu masu tarin yawan da yake ya kamata a ce gwamnati ta shigo ciki, duk da gwamnatin baya da suka wuce akwai alƙawarurruka da suka yi na za a gyaran, amma kuma Allah bai kawo an yi shi gyaran ba har yanzu, sakamakon cikewa da dam ɗin yake, saboda akwai idan ya taho ruwan, saboda yana cikewa kuma can ana buɗe shi ɓangaren masu noman rani can reka. To sakamakon wannan ja da ruwan yake dukan ƙone da yawa. To idan ruwan ya zo kuma shi kuma da zai to da farko na damuna, to sai to da yayaye da yashi. To idan ya zo kuma inda yake da kwarin ya zo sai cike gurin.
Ya cike gurin.
In ya cike gurin, to wannan guri ya cike haka kuma haka kenan. To kuma baɗi kuma idan aka sake buɗe ya sake da in ya sake tawa kuma sai ya ƙara gaba.
Akwai buƙatar a yasa kenan.
Muna buƙatar yasa.
To in kuka fito na ga kamar ciniki kuke ku sayar, ku ba kwa soyawa kenan?
Eh, masu tuyar daban, masu kama daban. Ya danganta da kowa irin sa tahi sana'a. Su kuma wannan su ɓangaren su kuma kiwo suka tare. Mu kuma sai dai mu zo mu kamo mu sai da ɗanye, su kuma su ɗauka su je su gasa a sai da ma jama'a.
Na ga ka ɗebo 'ya'yan kwaɗi, me ake yi da su?
Shi 'ya'yan kwaɗi wannan tarkon kifin shi muke da shi, za mu je ne mu tsira shi a jikin ƙugiya a sake shi a ruwan. Yana yawo yana yawo, shi kuma kifin ya gani yawo kamar irin ya kai kala huɗu masu ɗaukar kwatan mu a nan irin wannan. Tunda akwai wannan ɗin, akwai tarwaɗa, akwai ragon ruwa. To in kai sa'an suka kama ita kuma ƙugiya za ta makale ga bakin su. In Allah taimake ka yi ka zo ka tada wani kuma za ka tara ya kamo amma kuma ya ƙwace ya tafi.
Na gane.
Eh.
Eh, tunda kifi mai rai yana
Yawwa, yana ta ƙoƙarin hima da zai kwaci rayuwarsa. In Allah ya ba ya sa'a sai ya ƙwace ya kasance hima ya koma a inda ya fito.
Sunana Usaini Umar, kirana da ɗan Usu. Alhamdulillah, wannan sana'a ta mutu su da muke yi, mun gode Allah cikin ta muna samun abin da za mu rufa kanmu asiri game da iyali da 'yan uwa, haka taimaki wani ma. A wannan sana'a mun samu ci gaba sosai. So kiranmu da gwamnati kamar da tallafin da take yi wa mutane da yawa. Mu ɓangaren masunta ba mu cika samun irin wannan tallafin ba.
Kamar yaya, ku ba a kula da ku kenan?
Yawwa, eh, ba a kula da mu gaskiyar magana.
To misali in gwamnati za ta kula da ku, menene bukatun ku kuma?
Bukatun mu kamar kayan sana'ar mu da muke yi, wani lokacin ma sai dai masunci ya taimaka ya sai maka kayan sana'a ka rinka dan communication kana sayarwa, kana yin sana'ar da shi. Amma mu kiran mu da gwamnati.
To amma kafin ka je kiran, misali akwai tsada kayayyakin da kuke aiki da su?
Eh, akwai tsada. Mu ma tallafin da ake taimakawa da mutane, mu ma a taimake mu da shi don mu samu ci gaba a sana'ar da muke yi.
Ba wai ga iya masu sana'ar su ɗin ba, su ma masu sana'ar saya su soya sun bayyana a gidan talabijin na APTV irin alfanun da suke samu a wannan sana'a tasu ta soya kifi.
Zaharaddini, ni dai ba ni da sana'ar da ta wuce sana'ar soya kifi gaskiya. Masunta suna kamowa, ina siya ina soyawa, kuma gaskiya ina ganin ci gaba sosai da sosai. Saboda ba ni da sana'ar da ta wuce ta. Ita nake yi kuma gadatta ne, ko ba gaskiya ba?
Gado kai kai ma.
Gado ni ne. Saboda ita na taso na tarar babanmu yana yi, kuma ni ma a kanta ya ɗora ni. Saboda duk gidanmu ma ba mu da sana'ar da ta wuce wannan.
To ku ba ku iya shiga ruwa ku kama ba kenan?
Mu ba mu iya shiga ruwa mu kama Mu muna gefe, in sun fito mu siya, mu ba su kuɗin su, mu kuma mu je bakin titi mu soya.
Kuna gefe in sun fito? A yi ciniki.
In muka soya aka siya, za mu fitar da kuɗin kifi, mu fitar da kuɗin mai, mu fitar da na fulawa da na itace. Sannan mu ga abin da Allah ya riga ya bamu. To kuma insha Allahu muna samu akan haka.
To Zaradin, wani alfana aka samu a ƙarƙashin ita wannan sana'a?
Gaskiya an samu alfanu ba ɗan kaɗan ba. Saboda ni na yi gida, ƙanina ya yi gida, babanmu ma ya yi gida da wannan sana'a. Kuma ya sai gonaki sosai. Da kuma duk da wannan sana'a ni dai ita na sani. Kuma babanmu yana da rufin asiri sosai, kuma duk ta ɓangaren wannan sana'a ne.
To ya dangantakar ku tsakanin ku masu soyawa da su masu kamowa?
Dangantakar mu tsakaninmu da su gaskiya muna mutunta juna. Akwai mutunci a tsakaninmu, saboda tsakanin mai saye da mai sayarwa dole dama wataran a samu saɓani haka ko? Amma gaskiya muna mutunta kowa, yana kallon kowa da mutunci, ba raini a tsakaninmu. Mu dai kiranmu da gwamnati gaskiya kayayyakin masarufi da muke sarrafa kifin da shi, kamar abin da ya danganci mai da fulawa a yayi tsada, ko ba gaskiya ba? Kuma da yanda muke sai da kifi da yanzu ɗan ƙarin da muka yi mu gaskiya kaɗan ne. Amma mutane in sun zo.